Kwanaki na karɓa wannan kujera, kuma kamar yadda kuka sani, duk shugaba idan ya karɓi kujera a zai zauna ya ga yadda abin yake jiya da shekaran jiya ko da lokacin kuma da ya riga ya karɓa, sannan shi kuma sai ya san ta ina zai kama, ina aka gaza shi ma ya ɗora nashi wurin gyara wannan gazawar da aka yi, ina kuma aka yi daidai inda zai ƙara shi ma ya lullunka wannan daidan. Kuma kamar yadda kuka sani, ai wannan hukuma ce ta ba da agajin gaggawa ko kuma hukuma ce da mai girma Gwagwaren Katsina irin ayyukan da take yi irin shi ne a cikin zuciyar shi, kuma irin shi a gidauniyanmu da na jagoranta wajen shekara 7 ina jagorantar ta. Saboda haka tsare-tsaren da muka yi dama tun can kusan sai dai mu ƙara. Na ɗaya, akwai ba da agaji akan iftila'in ruwan sama da iftila'i na gobara da na 'yan gudun hijira, wanda wannan hitintunu wanda muke fata Allah ya kawo mana ƙarshen su ya sama. Akwai taimako na masu buƙata ta musamman, akwai na mata, akwai na marayu, akwai na matasa. To in Allah ya yarda wannan akan shi muke, wanda kusan yau ma kun ga 'yan sanda kuka shigo mun tafi mu ga gidaje da aka yi asara a sanadiyar ruwan sama da aka yi jiya. To insha Allahu duk abin da ya kamata mu za mu yi domin mu ɗago da martaba wannan ma'aikata, kuma mu taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina ya cika alƙawura da ya ɗauka wa al'ummar jihar Katsina. Mu mara mushi baya, kada mu bashi kunya, insha Allah.
Yanzu kan abin da ya faru wanda kuka fita da safe kuka duba, ko akwai wani tanaji da aka yi bayan an ga abin da ya faru?
E, gaskiya mun je mun ga gani irin gidaje da suka rushe, wanda mafi yawancin gidajen nan da suka rushe dama an gina su ba bisa ka'ida ba. Na biyu kuma ana tara shara a inda bai kamata ba, ana toshe hanyoyin ruwa. To wannan mun je mun gani inda har mun ga an rasa rai, yaro ƙarami dan shekara 1 ruwa ya tafi da shi, wanda ko gawar shi ma ba a gani ba. Sannan akwai inda muka samu sun jijji raunuka sanadiyar fita daga inda ruwan yake shiga da sauransu. To mun je mun yi tanadin aka kai su asibiti na ɗaya, kuma mun umarci ma'aikatanmu duk a ɗauki damages na gidaje, a ga inda ake son kwano mu kai musu kwano, inda ake son block duka, inda ake son siminti duk mun gaggani, domin wasu ma sun rasa gadajensu, sun rasa katifu. Abin da akwai tausayawa, akwai jinjinawa. To Allah ya daɗi mun fara shirye-shiryen kai wannan agaji na gaggawa da izinin Allah.
Ke daɗe, wannan hukuma ke ce mace ta farko da kika fara zama shugabanta. Kasantuwa hakan, ko akwai wani ƙwarin gwiwa da kika samu wanda zai kasance ki abin da ya kamata don ya kasance an zama abin alfahari ga mace ta ƙara riƙe wani kujera?
A gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, abin alfahari ne ga mata na jihar Katsina, tun da wannan hukuma shekarar ta 10 da kafawa ba a taɓa sa shugaba mace ba sai a kaina. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi abin tarihi. So in Allah ya yarda ina ba shi mai girma gwamnan jihar Katsina tabbaci da al'umman jihar Katsina da mata na jihar Katsina da insha Allahu ba zan ba su kunya ba. In Allah ya yarda kuma ko bayan na sauka za a sake ɗora mace, za mu yi abin da mazan ma ba su ba da izinin Allah, insha Allahu.
Hajiya, ko kuna da adadin gidajen da wannan ambaliya ya faru da su?
To tsakani da Allah a yanzu dai ba mu da takaitaccen adadi, ba mu da iya adadi. Abin da yasa na ce haka, ba mu da shiga gidajen ba. Kuma na biyu, akwai wasu bangarori a jihar Katsina da abin ya faru wanda sai gobe ne da safe shi ma za mu je. Amma idan insha Allah muka gama tattarawa, za mu sanar da duniya ga adadin da gida ya ruwa ya adadin gidaje da asara na dukiya da aka yi da rayuka, insha Allah.
Me kira ga jama'a?
A to babban kira na, kamar yadda su ma a can na musu bayani, a guji yin gine-gine kan ruwa, wanda muke kira ga hukumar KUF da ya kamata ta shigo cikin wannan hidimar, a dinga wayar da kan jama'a yadda za su yi gini da inda za su yi, a dinga tsarawa. A kira ga masu unguwanni, masu gari duka, Da ita kanta gwamnatin jihar Katsina da dole sai an sa ido, don matuƙar ba a sa ido ba, to wannan asara an dinga yin ta kenan, saboda abin da idonmu ya gani.
Kamar inda ita wannan ambaliya ta taɓa gidaje, kasance ko gini ya rushe ko makamancin wannan, ko akwai wani matsuguni na wucin gadi da aka tanadar musu?
Eh, muna da wurare wanda suke ƙarƙashin SEMA, wanda idan irin wannan abin ya faru, mutum ba inda zai je, muna ɗaukar shi sai mu kai shi. Wanda yanzu haka mun sa ma'aikata su je su yi assessing irin wanda muka tabbatar za a iya kwashe su daga wannan wurin a kai su wa'annan gidaje da muke da shi. Akwai primary schools, akwai kuma gidaje ma musamman wanda aka tanada saboda wannan ibtila'i.